Kimanin mutane 170 da suka hada da mata da ƙananan yara ne aka hallaka a wani hari da aka kai wasu ƙauyuka uku na Burkina Faso, a cewar wani mai gabatar da ƙara. Ali Benjamin Kolabali ya roƙi shaidun gani da ido da su taimaka wurin nemo waɗanda suka kai harin a ƙauyukan Komsilga, Nodin da kuma Soro. A nasu ɓangaren, hafsoshin sojin ƙasar sun yi gargaɗin cewa za a samu ƙaruwar kai hare-hare na 'yan bindiga, ciki har da hare-hare a kan birane. Sojojin ƙasar sun ƙwace mulki a Burkina Faso a shekarar 2022, amma masu tada ƙayar baya su ne suke da iko da sama da kashi 3 na ƙasar. Mr. Coulibaly ya ce ya ƙaddamar da bincike kan hare-hare da aka kai ƙauyuka da ke lardin Yatenga a ranar 25 ga watan Fabrairu. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito cewa gwamman mata da ƙananan yara ne suka mutu a harin. Zuwa yanzu dai ba a san wace ƙungiya ce ta kai harin a wannan yanki ba. Shugaban ƙasar Saliyo Julius Maada Bio ya bayyana fatan yin haɗin gwiwa a fannin noma tsakanin ƙasarsa da lardin Hubei na ƙasar Sin a ranar Asabar, bayan da ya ziyarci cibiyar kula da amfanin gona ta kwalejin kimiyya da aikin gona ta Hubei, inda ya samu labarin nasarorin da aka samu a fannin noma na shinkafa. Biyo, wanda ya kai ziyarar aiki ƙasar Sin daga 27 ga watan Fabrairu zuwa 2 ga watan Maris, ya samu lambar yabo ta digirin digirgir a ranar Asabar daga Jami'ar Kimiyyar Binciken Ƙasa ta ƙasar Sin Wuhan. Da yake jawabi a jami'ar, Biyo ya ce ziyarar tasa a ƙasar Sin na da nufin ƙarfafa hulɗar diflomasiyya da hulɗar tattalin arziki da cinikayya tsakanin ƙasashen biyu, tare da sa ƙaimi ga zurfafa ma'amala tsakanin jami'o'in ƙasashen biyu. Ya kuma bayyana cewa tun lokacin da Saliyo ta shiga shirin shawarar Ziri Ɗaya da Hanya Ɗaya a shekarar 2018, ƙasar ta ci gajiya sosai daga ayyukan da ke ƙarƙashin wannan shiri. Hubei da Saliyo suna abokantaka na dogon lokaci. A cikin shekaru masu yawa, lardin ya aika da ƙwararrun masana aikin gona zuwa Saliyo don ba da gudunmawar ƙwarewa a fannin noma da dabarun kiwo. Haka kuma Jami'ar Kimiyyar Bincike ta Ƙasa ta Sin a Wuhan ta ba da horo ga ƙwararru sama da 20 daga Saliyo a fannoni da suka hada da albarkatun ƙasa da ayyukan injiniyanci da kimiyya da muhalli da sauransu. Majalisar Dokokin Ƙasar Pakistan ta zaɓi Shehbaz Sharif a matsayin Firaministan ƙasar bayan gudanar da zaɓe na ƙarshe a zauren majalisar, wanda magoya baya na Imran Khan suka nuna rashin amincewarsu da sakamakon. Shehbaz Sharif mai shekaru 72 ya samu ƙuri'u 201, yayin da Umar Ayub Khan, ɗan takarar da tsohon firaministan ƙasar Imran Khan ke marawa baya, ya samu ƙuri'u 92. Sakamakon wannan zaɓe yana zuwa ne kusan makonni 3 bayan zaɓen ranar 8 ga watan Fabrairu. Tsohon firaministan ƙasar Imran Khan na ɗaure tun watan Agusta, kuma an yanke masa hukunci mai tsanani. Imran Khan ya yi iƙirarin cewa an tafka maguɗi a zaɓen bisa ga yunkurin da sojoji suka yi domin hana jam'iyyar sa komawa mulki. Samun wannan nasara daga jam'iyyar sata Pakistan Muslim League a ƙarƙashin shugaba Shehbaz Sharif na zuwa ne bayan ƙulla yarjejeniyar ƙawance da abokiyar hamayyarsu ta Pakistan People's Party PPP ta Bilawal Bhutto Zardari da wasu ƙananan jam'iyyu. Gwamnatin Najeriya za ta biya naira biliyan 50 a matsayin kasan farko ga asusun lura da lafiya na ƙasar, ninki a kan naira biliyan 25 da ta bayar a shekara ta 2022. Ministan lafiya na ƙasar Farfesa Muhammad Ali Pate ya tabbatar da haka a birnin tarayya Abuja, a wani taron manema labarai da ma'aikatar yaɗa labarai ta ƙasar ta shirya a ma'aikatu da hukumomi. Da yake nuna ƙoƙarin gwamnati wurin tabbatar da ganin ta kawo sauyi mai ma'ana ta fuskar kiwon lafiya a ƙasar ta hanyar wadata asibitoci da kayan aiki da ma'aikatu. Ya ce a game kuma da ƙoƙarin da gwamnatin ke yi wurin tabbatar da ganin ƙarfafa kamfanonin samar da magunguna a cikin gida da kuma baiwa ƙasashen waje damar saka jarin su a ɓangaren samar da masana'antun samar da magunguna a Najeriya.
Ministan lafiyan ya ce tuni hukumar daƙile yaɗuwar cutuka ta ƙasar da kuma hukumar tabbatar da ingantaccen abinci da magunguna na ƙasar tare da haɗin gwiwar abokanan hulɗar ƙasashen ƙetare suka fara nazari kan cutar Lassa da nufin samar da allurar cutar a Najeriya. Gwamnatin jihar Kano da ke Najeriya ta shirya fara bikon babban kwamandan hukumar Hizba da ke jihar ta Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, da ya yi murabus daga mukaminsa. Bayanai sun tabbatar da cewa an tura tawagar ƙarƙashin shugaban majalisar dokoki na jihar da kuma babban limamin ƙasa da ke Abuja. Wata majiya ta tabbatar da cewar babban limamin ƙasa da ke Abuja, Sheikh Ibrahim Makari, na cikin tawagar. Idan ba a manta ba dai, a 'yan kwanakin nan ne a ranar Juma'a shugaban hukumar ta Hisba, Sheikh Aminu Daurawa, ya yi murabus daga kan mukaminsa biyu bayan wasu kalamai da gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya yi. Sai dai ya zuwa yanzu ba a san ainihin tattaunawar da aka yi tsakanin tawagar da shehin malamin ba. Daurawa ya yi murabus ne ƙasa da sa'o'i 24 bayan kalaman gwamnan wanda suka janyo cece kuce a tsakanin al'ummar jihar Kano da ke arewacin Najeriya. Lamarin da ya shafi farin jinin gwamnan, musamman a shafukan sada zumunta, inda kowa ke tofa albarkacin bakinsa. Wasu majiyoyi na kusa da jam'iyyar NNPP sun bayyana cewar lamarin ya damu gwamnan matuƙa.